Mai fama da matsalar cushewar ciki, mai fama da matsalar abin da ya shafi wato kasa bacci, ka kasa yin bacci, mai fama da matsalar yawan jin ƙishirwa, mai fama da matsalar tsatsagewar baki, duk basir yana kawo wannan. Idan basir ya basir ya tafi ya tafi, yakan sa mutum jininsa ya hau, yakan jawo ulcer, duk layinsu ɗaya, saboda zafi yake hurawa. To duka in kana so ka warkar da kanka daga wannan matsalar, abu biyu za ka haɗa. Na farko, kukan miya. Na biyu, sabara. Waɗannan itatuwan guda biyu suna taimakawa wajen magance basir a insha Allah. Ya za a yi? Akan je a ɗebo kuka da daddare, ka ɗebo ganyenta da daddare. In ka ɗebo ganyenta da daddare, a lokacin sinadaran jikinta suke, za ta yi aikin. Sannan ka ɗebo ta, shanya ta a inuwa, ba a rana ba. In ka shanya ta a rana, za ta ƙone, sinadaranta za su tafi. Amma in ka shanya ta a inuwa, za ta ƙame ita da sinadaran da ke jikinta. Je ka ka ɗebo ganyen sabara shi ma da daddare, lokacin da yake neman abinci daga sama. Ka ɗebo shi, shanya shi a inuwa, ka dake. Misali, in ka ɗebi sabara kwano ɗaya, kukan miya ita kuma ta zama kwata, ba ma za ta zama rabin kwano ba, za ta zama kwata. In ka ɗebi sabara gwangwani ɗaya, to kuka kuma rabin rabin gwangwani za a sa, sai a cakuɗe. In ka cakuɗe su suka zama ɗaya da wannan sinadaran, sai ka ɗebi ƙaramin cokali, sai ka zuba a madara mara tsami kuma mara zaƙi, ka gauraya, ka gauraya, za ka ga yana wani ƙubul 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 ƙubul, yana tuttakura. Ka kaɗe shi ya biye rikitif, ya kamar minti 10, sai ka shanye. Take da izinin Allah matsalar da ta shafi cikinka za ka warke. Take abin da ya shafi wato basir za ka samu lafiya. Ana sha safe da daddare. A kai ba za ka yi kwana 11 da wannan maganin wannan matsalar ba, sai ka warke. Wataƙila wani ya ce ba zai iya haɗawa ba. Mu a wajenmu mu ma muna da wannan haɗi haɗaɗɗe mai kyau. Akwai wasu sinadarai kamar itatuwa guda huɗu da za mu ƙara mu ma don mu ƙara wa abin ƙarfi insha Allah. Abin da ya shafi matsalar basir ne wannan. Basir, basir, rasa cin abinci, za ka warke insha Allah. In ka ga dama ka haɗa da kanka, wallahi ka haɗa zai yi. In ka ga dama ka zo wajen mu kuma mu haɗa ma, ka ba mu abin duniya. Sunana Hafiz Muhammad Kano, Najeriya. Lambobin da za a iya samun mu ko 08022999691. Idan kana kallon wannan bidiyo a Facebook, to kar ka wuce sai ka yi following ɗin page mu, International Islamic Medicine and Clinic, ka yi liking ɗinsa. In kuma kana kallon mu a YouTube ne, to kar ka wuce sai ka yi subscribing, ka danna ƙararrawa, saboda ka riƙa samun bidiyoyin da muke turowa na abin da ya shafi magani. In kuma a TikTok kake kallo, to kar ka wuce sai ka yi following ɗin page mu, Dr. Hafiz TV ko Dr. Hafiz Kano TV. Allah ya gafarta mana. Wanda ya yaɗa wannan bidiyo, Allah ya biya masa duk bukatunsa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil.